Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu rabbi za mu yi bayani ne a kan wata matsala da ta zama ruwan dare, wanda take ruwan dare da Hausa kenan, wanda take damun al'umma, musamman masu fama da yawan kumburin ciki. Domin mun samu tambayoyi da dama akan wannan matsalar, mutum zai kira ya ce ciwon ciki, ciwon ciki ko kuma kumburin ciki. So alhamdulillah, akwai sababai da dama da suke sa ciwon ciki ko kuma kumburin ciki. Daga cikin wannan matsalar, musamman waɗanda suke da chronic ulcer, ulcer wanda ake kira estomac ko yawwa estomac da Faransai kenan, za su iya samun ciwon ciki, domin idan har ulcer ta kai tana murɗe musu hanji, idan tana murɗe hanji sai a samu ciki ya dinga ciwo. Haka kuma waɗanda suke fama da basir, ma'ana basir mai sa cushewar ciki ko ake kira constipation, wanda ciki ya cushe ka ji kaman ka ƙoshi cikinka, to shi ma zai sa wannan. Haka kuma waɗanda suke fama da matsala irin ta masu fama da matsala kamar wacce cikinsu yake ɗaukan zafi sanadiyan basir ko yaji haka, su ma za su samu wannan matsala. To waɗannan duka illoli ne na basir. Haka masu yawan shan zaƙi su ma za su iya fama da wannan. To daga wannan nake ba da shawara, idan kana samun wannan kumburin cikin, ka yawanta amfani da miyar kuka, domin tana magance wannan matsalan. Ko da ulcer ce ta tashi ta harɗa hanji, in dai aka jika ta, insha Allahu rabbi aka sha, nan da nan hanjin za su warware insha Allahu rabbi. Zan dakata.